Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwana, muna maraba da shan ruwa, muna kuma fatan Allah maɗaukin sarki ya amshi wannan ibada ta mu ta azumi, wanda shine ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, wanda daga shine kuma sai aikin haji ya biyo baya. ‘Yan uwana, aikin haji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, alhajju Arafa, ai Arafa ita ce aikin haji. To ita Arfa ɗin nan abu ne mai girman gaske ga wanda yake cikin aikin haji, wanda ya ɗau niyan aikin haji, da kuma mutumin da yake garin su bai je aikin haji ba. Dukkan su Arfa tana da muhimmanci a wurin su. To amma ta yaya za su yi su amfana da muhimmancin Arfa din? Shi wanda yake gida ya za a yi amfana da ita? Wanda yake aikin haji kuma ya za a yi amfana da ita? To bari ka ji. Alhaji da ya tafi aikin haji, aikin haji kamar yadda aka ce jihadi ne, akwai mashakka. Akwai ka'ida da malamai suke cewa kuma almashaqqatu tajlibu at-taysir, wato duk inda aka samu wahala sai Allah ya samar muku wani sauƙi. To shi mutumin da ya je aikin haji, duk wanda ya je aikin haji ya san wahala aikin haji da yanda ake fuskantar zafi da wahala zuwa tsayuwar Arfa. To shi wannan mai aikin haji wanda ya ɗau niyya, shi sai aka ce kare ya azumi ranar, don azumi baya kan shi. Ka duba ma mana, saboda wahalar aka ce lokacin sallar azhar yayi ƙasar, ya hada kuma azhar da la'asar don kar ya wahala. To a bashi ya ji da wahalar tsayuwar arfan ma kawai, musulunci ya san da wahala yake ciki. Amma shi kuma wanda yake garin su, abin da nake nufi garin su, ko ina kake a duniya, in da ba a filin Arfa kake ba, to da kai nake. Kana Najeriya, kana India, kana America, to kai meye da me zaka amfana da wannan ranar Arfa din? Shine zaka yi azumi ranar. Mutumin da bai je aikin haji ba, a ko ina yake, sunna ne a wurin shi sai aikin, sai wato azumi a wannan rana. Kaga alhazai suna tsayuwa Arfa can a Maka, shi kuma yana nan gida yana azumi. Kaga sun yi tarayya wurin amfana da falala ita arfar. Shi wance yana filin Arfa, kai kuma kana nan kana azumi, sai Allah ya haɗa ku cikin ladan gabaki ɗaya. Ita kuma Arfa abin da ake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin ingantattun hadisai, Allah yana alfahari da wannan rana. Babu ranar kuma da shedan yake bakin ciki irin wannan ranar. Shekara gabaki ɗaya ba abin da yake ɗaga mai hankali irin tsayuwar Arfa, saboda a ranar ne Allah zai sakko yana cewa bayi, ku roƙi abin da kuke so, ku roƙi gafara, ku roƙi arziki, ku roƙi aljanna, duk abin da kuke so ranar za a baku. Shi yasa kai ma da kake gida, idan kana azumi sai wannan falalar ta shafe ka, kai ma kai ta addu'a, kana yi wa alhazai addu'a, kai ma kana yi wa kanka addu'a. Idan aka yi wannan addu'a kuma ba a so kai komai ranar. Da zaran lokacin azahar ka yi sallar azahar, ka yi la'asar, sai ka zauna kawai, ka tashi ka kalli alƙibla, ka yi ta addu'a. In ka gaji ka zauna, ka yi karatun alƙur'ani, ka yi zikiri, ka yi tasbihi, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar abin da ake so ka yi kenan kawai. Ba wani azumi da za ka yi ranar, ba wata nafila da ake yi ranar. Kada ka tashi ka je ka yi ta nafila. Abin da ake so shine addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je gaban dutsen Arfa ɗin nan ya tsaya, har mayafi yana faɗuwa a jikinsa, yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a, har sai lokacin da rana ta faɗi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bar filin Arfa ya taho Muzdalifa. Saboda haka akwai wasu alhazai da suke wani irin hali, wai su suna sauri. To me kai ka? Dama ibada ce ta kai ka. Za su yi sauri kafin rana ta faɗi sai su fita a filin Arfa. Subhanallahi, lada mai yawa ya barka alaji. Abinda muke ta faɗa kenan.
Dole ka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajjin ka, saboda da zaran ka fita a filin Arfa ɗin nan ka saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma saurin me kake bayan dama kai maka kaje, in ka bar filin Arfan Najeriya zaka dawo ko gidanku, wurin ibadar dai zaka je. So ka yi haƙuri har rana ta faɗi, in mota ce a zuwa ɗauke ku a mota, ko da ka kai cikin dare a lokacin kuma ba za ka yi sallah azhar a magariba a wurin ba. Yawancin alazai sai ga wai dan ba a zo a ɗauke su da wuri ba sai ga mutum ya alwala ya fara sallar magariba. Ba a yin sallar magariba a filin Arfa. Haƙuri za ka yi ko ƙarfe 12 na dare ne, ka bari sai an je filin Muzdalifa sai ka yi sallar magariba da isha a wurin. Wannan shine abin da ake ranar Arfa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki wannan azumi da muke ciki Allah ya amsa mana shi, Allah ya sa kuma muna cikin wanda za su yi aikin hajjin nan da muke ta magana akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.